Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. A Dauda Kahutu Rarara ya yi magana kamar cewa shi dan asalin Kano ne. Shi dan asalin Kano ne. Sannan kuma babu wanda ya isa ya fita da shi a Kano. Ya ce matan shi guda biyu a Kano, manya-manya, Fatima da kuma Aisha. Bayan haka yaran shi guda tara a Kano. So duk inda ka je a Kano, shi yana da gida, sannan kuma shi yana da dama ya ɓoye ko'ina a Kano. Babu wanda ya isa ya fita da shi a Kano. Sannan kuma Kano gidansa ne. Yawwa, bari ya gaya ma jama'a su ji. Kano gidansa ne, sannan kuma babu wanda ya isa ya takura masa rayuwa a Kano. A bayan haka, ina bayan ma wato al'umman jihar Kano haƙuri, wato mabiya bayansu kenan na APC, kar a yi fitina, kar a tada hankali, kowa ya kwanta da hankalinsa, kamar yadda aka yi murnan wato tribunal, sannan kuma aka yi murnan wato appeal court, insha Allahu haka zalika za a ƙara yin murnan wato Supreme Court. A bayan haka ya ce zai saki wato wata sabon waƙa nasa wanda shi zai musu, wato zai ma Abba kenan. Amma kun sani ya fi kira Abba da sunan Kantoma, ya kira sa da Kantoma, zai ma Kantoma sabon waƙa, wato an musu 4-0, shi bare 3-0 ba, sai dai musu 4-0. Saboda wannan shine 4-0 ba 3-0 ba. Za musu 4-0. Saboda haka al'umman jihar Kano, shi yana kira da babban murya, don Allah, don Annabi, kar wani ya je ya tashin hankali ko ya je wani ɓarna, ba san wato yan Gandujiya da wannan abubuwan ba. Saboda haka ka ƙara haƙuri, insha Allahu nasara tasu ce, wato Gawuna Garo da kuma Ganduje. A so Ubangiji Allah ya shiga mana gaba.